Subscribe wannan account ɗin domin ganin irin waɗannan sababbin ayyuka cikin YouTube.
Salamu alaikum. Sunana Rahama Sadau. Ku yi subscribing, sannan ka ku manta ku yi liking, ku yi comment da kuma subscribe.
Sashen Hausa na Muryar Amurka ne ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu raro, barkanmu da asuba da fatan an wayi gari lafiya. Suna na Sarfilu Hashim Gumel, tare da Baba Yakubu Makeri da sauran abokan aiki. Muke kawo muku wannan shirin na yau ranar Alhamis, 5 ga watan Nuwamba na shekarar 2020. Kafin ku ji abin da muke tafe da shi, ga kanin labarai.
To Sarfilu, har yanzu ba a tabbatar da wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasar Amurka ba, yayin da har yanzu ba a gama ƙirga sakamako daga jihohi 'yan kalilan da aka kada kuri'u ta akwatin gidan waya sakamakon annobar coronavirus. Papa Roma Francis ya kira ga mutanen Italiya da su bi sabuwar dokar hana zirga-zirga da hukumomi suka kakaba domin daƙile yaduwar cutar coronavirus. Ƙasashen Misira da Habasha da Sudan sun gaza cimma yarjejeniya a wata sabuwar tattaunawa domin warware takaddaman shekara da shekaru tsakanin su akan dam da Habasha ta gina akan tekun Nilo, a cewar ƙasashen uku.
Kanin labaran kenan aka saurara. Yayin da Amurka ke dakon sakamakon zaɓen shugaban ƙasa da suka yi, za ku ji halin da ake ciki.
Ta kaga duka jihohin da aka ce za a je kotu kansu yanzu so ba fi jiha ɗaya zuwa biyu ba. To ba za a ce za a kai za a yi ta magana zuwa kotu ba kan duka zakarar wannan kuma daga baya ne dai.
Kwamitin bincike mai zaman kansa da hukumar kare haƙƙin bil'adama ta kafa ya fara sauraron ƙararraki a birnin Abuja.
Fara samun ƙorafe-ƙorafen cin zarafi da ake zargin rusasshen sashen nan 'yan sandan SARS sangilla, cin zarafin al'umma, kame babu gaira babu dalili, karɓar rashawa, yin lalata da yara mata da dai sauransu.
Haka kuma za a ji cewa gwamnatin tarayyar Najeriya ta amince da binciko ma'adanan sarrafa takin zamani domin bunƙasa ayyukan noma. Haka kuma muna tafi da shirin Domin Iyali, wanda Grace Alheri Abdu za ta kawo mana. Amma yanzu sai an fara da sauraron labaran duniya.
Assalamu alaikum jama'a, ga cikakkun labaran duniya, mai karantawa Baba Yakubu Makeri. Har yanzu ba a tabbatar da wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasar Amurka ba, yayin da har yanzu ba a gama ƙirga sakamako daga jihohi 'yan kalilan da aka kada ƙuri'u ta akwatin gidan waya sakamakon annobar coronavirus. Shugaban kasa Donald Trump da abokin karawansa na Democrat Joe Biden sun lashe jihohin da suke sa ran za su yi nasara wurin samun rinjayi na ƙuri'un wakilai na Electoral College da za su tabbatar da wanda ya yi nasarar shiga fadar White House, wani tsarin demokuraɗiyyar ƙasar da ke jirkice. Amma sakamakon fafatawa daga jihohi da dama kamar Georgia, Pennsylvania da ke gabashin ƙasar da Arizona da Nevada da ke yammacin ƙasa, jami'ai ba su samu tabbaci ba yayin da ake ci gaba da ƙirga miliyoyin ƙuri'u da wasu a ciki aka kada a ranar Talata, wasu da dama kuma aka kada a lokacin da aka buɗe yin zaɓen wuri. Trump ya lashe jihohin Georgia da Pennsylvania, kana Biden kuma ya lashe jihohin yammaci masu makwabta, amma kuma ba a san yadda ragowar sakamakon za su kasance ba. A hali da ake ciki kuma, jihar Michigan da ake mata lakabi da fagen daga da ake sa ran za ta taimaka wurin samun wanda zai lashe zaɓen shugaban ƙasar Amurka, har yanzu ana ci gaba da ƙirga dubun dubatar ƙuri'u, a cewar manyan jami'an jihar. Hankali dai ya tashi sosai a Detroit, inda aka hana masu sa ido akan harkar zaɓe shiga ɗakin ƙirga ƙuri'un a jiya Laraba da rana. Shugaba Donald Trump na Republican ya lashe Michigan da ƙuri'u kalilan a zaɓen shekarar 2016, amma da yammacin jiya Laraba manyan kafafen yada labaran ƙasar sun yi hasashe abokin karawansa na Democrat Joe Biden zai lashe jihar. Trump da ya fito karara cewa zai kalubalanci sakamakon zaɓen a kotu. Mun san muna da dubban ƙuri'u da ba a ƙirga su ba da ake tattara su wuri ɗaya daga garuruwan da suka hada da Detroit da Grand Rapids da Flint da Kalamazoo da wasu garuruwa, in ji sakatariyar jihar Jocelyn Benson a wani taron 'yan jarida a jiya Laraba. Papa Roma Francis ya kira ga mutanen Italiya da su bi sabuwar dokar hana zirga-zirga da hukumomin ƙasar suka kakaba domin daƙile yaduwar coronavirus. Pope Francis ya dakatar da masu halartar taron jawabinsa na mako-mako, kana ya koma zai ba da jawabin nashi ga mabiyansa a cikin talbijin. Ganin ana samun karuwan kamuwa da coronavirus a Italiya, ya ba da sako kamar haka.
Purtroppo siamo dovuti tornare.
Abin takaici, Dole mu koma da jawabanmu ga masu sauraronmu a cikin ɗaki domin kare kanmu daga kamuwa da COVID-19.
questa udienza in biblioteca.
Hakan na kuma koyar da mu cewa mu yi taka tsantsan akan buƙatar hukumomi na ɓangaren siyasa da kuma hukumomin kiwon lafiya domin kiyaye kanmu daga wannan annoba.
Questo per difenderci dai contagi del Covid.
Kiran nashi na zuwa ne a lokacin da gwamnatin Italiya ta sanar a ranar Litinin cewa za ta kakaba dokokin hana zirga-zirga masu tsanani, wanda za su hada da rufe gidajen kayan tarihi da baje koli da kafa dokar hana fitan dare da takaita tafiye-tafiye daga yankuna da cutar tafi tsanani. Da yake ba da sanarwar, Prime Minister Italiya Giuseppe Conte cewa ya yi:
Chiuderanno, ahimè, anche musei e mostre.
Ya ce muna duban yiwuwar rage adadin mutane da ke zama a motocin jama'a zuwa rabin adadin.
Prevediamo anche una riduzione fino al 50% del limite di capienza dei mezzi pubblici locali.
Kana muna son mu takaita tafiya zuwa da dawowa daga yankuna mafi haɗari, amma banda masu tafiya wurin domin aiki na musamman ko kuma aikin kiwon lafiya ko na ilimi.
Infine prevediamo di introdurre limiti sugli spostamenti da e verso le regioni.
To in an jima kaɗan Baba zai sake dawowa da ci gaban labaran. Kafin nan za mu duba batun siyasar nan Amurka, inda zuwa yanzu ake ci gaba da dakon sakamakon zaɓen wasu jihohi. Wanda kan haka ne na zanta da Malam Hassan Sallau Jibiya, ɗan Najeriya mazaunin Amurka. Inda na fara tambayarsa idan an sami irin wannan dako mai ya kamata a yi.
To, a irin haka in an samu irin wannan dakon, kaga dai an yi zaɓe har yau babu da takamaiman wanda ya lashe zaɓe. Wato an taɓa ganin haka a shekarar 2000, wato tsakanin Bush da Al Gore, aka yi ta dakon kwanaki ma bayan an kada ƙuri'a. To abin da dai aka yi a wancan lokacin shine da aka bar kotu da kuma jami'an zaɓe suka ci gaba da ainihin gudanar ko tafiyar da lamura. To wannan karin ma duk ta kare, tun da shi ɓangaren shugaba Trump suna cewa lalle za su sun ma riga sun garzaya kotu, suna bukatan a sake kidanya wata ƙuri'un da kuma wani waje da suka so masu tsaye da zaɓen.
To Malam Hassan, bisa ga cewar yanzu an runtuma zuwa kotu, baka ganin cewar zama a kotun nan zai ƙara ɗauko tsawon lokaci kafin a san takamaimai wanda ya ci wannan zaɓe?
Ai Sarfilu, kotun yanzu a haka gaskiya wato barazana ce, zai iya kawo jinkiri, amma ta kaga duka jihohin da aka ce za a je kotu kansu yanzu so ba fi jiha ɗaya zuwa biyu ba. So kaga idan sauran jihohi wanda suka shigo su aka riga aka san waye ya ci, to ba za a ce za a kai za a yi ta magana zuwa kotu ba kan duka zakarar wannan kuma daga baya ne dai.
To duk da cewa kasancewar 'yan takarar duk ko da mutum ya samu ko da ɗaya daga cikin 'yan takarar ya samu ƙuri'u na Electoral College 270 da ake nema domin zama shugaban ƙasa, ɓangaren wanda bai samu ba ya ce bai yadda da wannan zaɓe ba, duk da yake ya ga cewar ɗayan ya samu 270, me za a yi daga nan kuma? Wani mataki zai iya ɗauka?
Ai mataki guda ɗaya ne kawai na zuwa kotu. Duk wanda ɗan takarar da bai yarda da sakamakon zaɓe ba zai garzaya ya tafi kotu, lauyoyinsa su gabatar da hujjoji da shaidu, shi kuma alkali ya nasa aikin. Idan suna da cikakkiyar hujja, to kaga za a ba mai gaskiya gaskiya kenan. Idan akwai wani cewa ko a sake kidanya, ko zai wahala ma dai a ce a sake zaɓe na Amurka, sai dai a ce a sake kilga. To kawai abin da zai faru kenan, kotu ce za ta raba gardamar.
To kasancewa ana tsoron tashe-tashen hankula ga 'yan ɓangarorin magoya bayan 'yan takarar biyu, akwai zaman ɗarɗar da ake hukuma dai yanzu hankalin mutane ya fara kwanciya?
To gaskiya akwai ɗarɗar kam gaskiya. Kasan jiya ma an kwana kusa da fadar White House ana jiran tsammani wannan masu goyon bayan 'yan Black Lives Matter ɗin masu zanga-zanga su ma sun kwana bakin wani shinge da aka sa kusa da White House. Sai ga shi ɗazu kuma wasu magoya bayan jam'iyyar Republican a Detroit su ma sun yi ƙoƙarin falma wata cibiya da ake kidanya ƙuri'a a Detroit. Sun kai kusan kimanin su guda 100, su ma suna son wai a kilga wai a gaban su kada a zalunci ɗan takararsu. To irin wannan tashin hankalin akwai shi gaskiya, duk irin wannan jinkirin yana jawo irin wa'annan abubuwan da su dinga faruwa. To shi yasa ake fatan cewa Za a yi sauri a kammala wannan ƙuri'a, a sanar da wanda ya ci zaɓen nan, saboda wannan ainihin zaman zillumin a takaita shi haka nan.
A gaida Malam Hassan Sallau Jibiya. Har yanzu dai kuna tare da sashen Hausa na Muryar Amurka ne daga nan birnin Washington DC. Yanzu dai ga Baba ya dawo da ci gaban labaran duniya.
Yanzu a jiya Laraba ba a tabbatar da wanda ya samu rinjaye a Majalisar Dattawan Amurka ba, yayin da ake kankankan a takarar muhimman jihohi da suka hada da North Carolina da kuma Georgia. A jihar Maine, takarar da aka yi na kankankan da ya ɗauki hankalin ƙasar baki ɗaya saboda yunkurin tsige shugaba Donald Trump a farkon wannan shekara da fafatawar da aka yi a kwanan nan akan wacce shugaban ƙasa ya zaɓo ta ta zama alƙaliyar kotun koli, yanzu an kammala zaɓen. 'Yan Republican Sanata Susan Collins ta lashe zaɓen a wata fafatawa mai zafi da ya sa abokiyar karawanta ta Democrat Sarah Gideon ta samu gudurman miliyoyin dala daga wajen jihar. Collins, da ta yi wa'adi huɗu a majalisar dattawan, ita ce 'yan Republican ɗaya tilo da ta kaɗa ƙuri'a akan kin amincewa da Amy Coney Barrett, wanda shugaba Trump ya zaɓo ta zuwa kotun ƙolin. Da alamar ƙuri'ar da ta kaɗan ya kare mata martabanta a jihar Maine a matsayin wacce take da 'yancin kanta. A ƙarshe, ƙasashen Misira da Habasha da Sudan sun gaza cimma yarjejeniya a wata sabuwar tattaunawa domin warware takaddaman shekara da shekaru tsakanin su akan dam ɗin da Habasha ta gina akan tekun Nilo, a cewar ƙasashen uku. A ƙarshen watan Oktoba, ƙasashen uku sun sake ci gaba da tattaunawa ta hoton bidiyo akan cikewa da aikin da dam ɗin da Habasha ta gina na Grand Ethiopian Renaissance Dam. Sabuwar tattaunawar na zuwa ne bayan kalaman da shugaba Donald Trump ya yi cewa Misira da ke gabar tekun ka iya tarwatsa aikin, abin da Alkahira ta kira babbar barazana mai gudana. Kalaman sun fusatar da Habasha. Ministocin harkokin waje da na ban ruwa daga ƙasashen uku sun gana a makon da ya gabata tare da tawagar ƙwararru daga ƙasashen su domin tattaunawa da kuma amincewa akan hanyar tunkarar batun da zammar samun ɗaiɗaito, amma an ci gaba da samun rashin fahimta. Kana tattaunawar ta jiya Laraba kuma ta gaza cimma yarjejeniya, an ji Muhammad Al-Sabai, mai magana da yawun ma'aikatar ban ruwan Misira.
Labaran duniya kenan aka saurara daga sashen Hausa na Muryar Amurka a nan birnin Washington DC. Madalla. Kwamiti mai zaman kansa da hukumar kare haƙƙin bil'adama ta kafa ya fara zama domin sauraron ƙararraki akan ƙorafe-ƙorafen cin zarafi tare da wuce gona da iri a yayin gudanar da aiki da ake zargin rusasshen sashen 'yan sanda na SARS da yi a baya. Kuma a halin yanzu kwamitin ya karɓi ƙararraki sama da 160 a birnin tarayya Abuja. Wakilinmu Halima Abdulra'uf na ɗauke da ƙarin bayani.
Babban jojin kotun ayyukan kwadago mai ritaya Suleiman Galadima ya yi bayani akan fara zaman kwamitin sauraron ƙorafe-ƙorafen cin zarafi da ake zargin rusasshen sashen nan 'yan sanda na SARS da su.
Nan ne za mu coordinating activity na jihohi nan kusa mana da nan mu tura ma daga mu akwai mun yanke wannan panel da yake independent dan jihohi sun kusa su turo mana muna report din su dai mu tantance su sai mu aka ma daga mu. Ba shakka wannan a panel yana da muhimmanci fara da daga yau kan fara su ma dai ko dai zai.
Kakakin Majalisar Matasan Najeriya Mubarak Mijin Yawa da ya halarci zaman kwamitin mai zaman kansa na farko ya bayyana gamsuwarsa da tsarin kwamitin.
A yanzu dai gaskiya tsari ya tafiya yadda ya kamata, don ko kafin a kawo wannan mataki na gani kamar babu wakilcin matasa, sai da muka ɗaga murya muka ce ana abu da matasa ko nesa babu wuce. Wannan dalilin yasa executive secretary ya yi considering wannan appeal ko kuma ya shigo da wannan aka samu wakilci na matashi da ke wakiltar matasa kafin ƙasa.
Bangaren waɗanda suka shigar da ƙara, Frank Ubaji daga jihar Cross River ya ce ya fuskanci cin zarafi mai tsanani a hannun jami'an sashen nan 'yan sanda na SARS rusasshe a lokacin da aka kai ƙarar batar wasu kaya daga hotel ɗin da yake aiki na Delta. Yana kan aiki aka gayyace su zuwa charge office ɗin 'yan sandan jihar, inda jami'an suka masa tambayoyi akan kayan, kuma ya bayyana musu cewa ba shi da masaniya. Aka kama shi tare da mai da shi sashin sa tare da ɗaura kafafunsa da hannu a katako, kansa a juye ƙasa, tare da dukansa sama da sa'o'i.
Uku kuma yana neman a masa adalci.
Duty other two colleagues on the 11th of April, information came that some items was missed, which the case was took to the Central Police Station. There's a investigation.
Mr. Bello Akubiyoko, mazaunin Abuja, ya bayyana cewa albarushin 'yan sanda ya same shi a lokacin zanga-zangar 'yan Shi'a a gaban shalkwatar nan 'yan sanda na Abuja.
I never knew that there was a protest going on. I got a stray bullet at the early stage. I never knew what happened to me. It was less than 2 minutes this thing happened. People started running because by then people were coming to work.
An dai fara samun korafe-korafen cin zarafi da ake zargin rusasshen sashen nan 'yan sandan SARS da aikatawa tun shekarar 2017, bayan wani matashi mai suna Shegun Awosanya ya fara gwagwarmayar nema a kawo ƙarshen SARS ɗin a kafafen sada zumunta sakamakon zargin su da kisan gilla, cin zarafin al'umma, kame babu gaira babu dalili, karɓar rashawa, yin lalata da yara mata da dai sauransu. Halima Abdulra'uf, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
A gai da Halima Abdulra'uf. To har yanzu dai muna Najeriya, inda gwamnatin ƙasar ke ci gaba da neman hanyoyin karkata akalar samar da kuɗaɗe don bunƙasa tattalin arzikinta maimakon dogaro ga man fetur. Muhammad Nasir ya haɗo mana da wannan rahoton daga Sokoto.
A yunkurin karkata akalar wuraren samar da kuɗaɗen shiga da bunƙasa tattalin arziki maimakon dogaro da man fetur, ya sa gwamnatin tarayya ta amince a binciko ma'adanan sarrafa takin zamani domin bunƙasa ayyukan noma a yankunan arewa haɗi da jihar Sokoto. Fatima Umar Aliyu Shinkafi ita ce sakataren zartaswa ta asusun bunƙasa zaƙulo ma'adanai a Najeriya.
President Muhammadu Buhari, with the Presidential Fertilizer Initiative.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, bisa ga shirin bunƙasa samar da takin zamani, ya amince a binciko ma'adanai na yin takin zamani a yankin Dange ta jihar Sokoto da wasu yankuna, kuma mun yi aiki mun tarar da akwai ma'adanai da kan iya samar da takin zamani kimanin ton 100,000 a shekara kuma fiye da hakan. Amma dai muna nan muna aiki da kamfanin OCP akan wannan batun. Bisa ga albarkan ma'adanai da ke ga jihar Sokoto da kuma neman saka jari da gwamnatin jihar ke yi tare da amincewa gwamnatin tarayya, ya sa wani kamfanin taki na ƙasar Morocco ya zo Sokoto ya aza tubalin ginin kamfanin samar da takin zamani. Kamfanin dai ana sa ran samar da ton 200,000 a shekara, haka ma zai samar da ayyukan yi ga mutane 75 idan aka kammala shi a watan Yuli na shekarar baɗi. Gwamna Aminu Waziri Tambuwal ya ce wannan wata garaɓasa ce Allah ya kawo ma manoman jihar Sokoto har cikin gida.
Fertilizer that is key to agricultural production.
Taki, wanda shine gimshiki wajen ayyukan noma, ya kasance wani babban ƙalubale ga manoma shekaru da dama da suka gabata saboda matsalar tsada da kuma karamcinsa. Idan aka kammala wannan kamfanin, zai samar da taki da wasu dabarun noma cikin sauƙi ga manoma. To sai dai wannan ba shine karo na farko ba da gwamnatin Sokoto ta yi kawance da 'yan kasuwa wajen kafa kamfanin taki a Sokoto, domin an kafa kamfanin sarrafa takin gargajiya a yankin Dundaye cikin karamar hukumar mulkin Wamako a shekara ta 2017, wanda kuma ya kasa magance matsalar taki ga manoma. To ko yaya suke kallon wannan da aka aza tubalin ginin sa? Murtala Gagaro Minannata shine shugaban ƙungiyar manoma ta ƙasa reshen jihar Sokoto.
To wannan kamfanin, bisa ga mun gaji sun haɗi, to muna tsammanin in dai za a ba da kaya da wuri ga manoma, to shi dama su adama don ko da an baka an ɗauki bashi an baka an ka baka kayan late, to baka cimma.
A gai da Muhammad Nasir. Masu sauraro, kada a sha'afa, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 19, 31, 49 da 60, sai kuma kilo has 1530 a matsakaicin zango. Ga masu sauraron mu a jamhuriyar Nijar, za ku iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5 zangon FM. Haka kuma za a iya zuwa shafin mu na yanar gizo voahausa.com domin sauraron shirye-shiryen. Yanzu kuma sai shirin mu na gaba.
Ya Allah, ya Allah na roƙa. Allah, ni kai ne na roƙa baro ki ka ton ka hoyi ba. Ku jama'a tambaya ni ke da. Ku jama'a tambaya ni ke da.
Masu saurari, Assalamu alaikum, barkamu da asuba. Alheri Grace Abdu ke muku fata alheri da kuma fata iyali na lafiya. Batun cin zarafin iyali wani lamari ne da yake faruwa ta fannoni daban-daban, wanda kuma yake iya shafar namiji ko mace, babba ko yaro. Galibi a tsakanin ma'aurata mata suka fi fuskanta wannan matsala, yayin da tsakanin 'ya'ya 'yan agola suka fi samun kansu a cikin wannan hali. A cikin 'yan shekarun nan an samu yanayi inda waɗansu dalilai suka sa ko dai iyaye su gallaza wa 'ya'yansu a ƙuba, ko kuma ma'aurata su ci zarafin abokan zamansu. A yau, shirin Domin Iyali ya gayyato masu sa ido da kuma masu kula da lamura domin neman mafita.
Wakilinmu Mahmud Ibrahim Kwari ya tattauna da Muhammad Hadi Musa, mai ilimin halayyar ɗan adam kuma ƙwararre a fannin harkokin iyali, da barista Amina Umar Hussein, sakatariyar ƙungiyar lauyoyi mata ta duniya reshen jihar Kano, da kuma Malam Abdulra'uf, magidanci kuma mai kula da lamura. Bari in hanin taku ga madugun shirin.
Zan fara da Dr. Hadi Musa, tunda kuna nazarce nazarce akan wannan batu na zamantakewar iyalin nan. A nazarin da kuke yi, wanda yake sababa irin waɗannan abubuwa ne ake samun wannan bambanci haka?
Abu na farko shine wato duk lokacin da al'umma ta haɗu da al'umma, suna yin musayar al'adu. So da haka da farko an sami dangantaka tsakanin al'ummatan da suke Afirka ko ƙasar Hausa da waɗanda suke Larabawa ta na Musulunci ya kwararo, kuma sun shigo da al'adunsu, mutane sun kwaikwaya. Ba daɗewa kuma aka sake samun alaƙa ta dangantaka da Turawa, suka kwararo da al'adunsu, su ma kuma suka mutanen Afirka suka kwaikwaya, har da mutanen ƙasar Hausa. To haka al'adu suka ta shigo har lokacin da kuma al'adun Indiya ta hanyoyin fina-finai su ma suka shigo cikin al'adar Hausa, kuma mutanen Hausa suka kwaikwaya. To kwaikwayon waɗannan abubuwa sai ya samar da abin da ake cewa cultural adulteration, wato cakuɗeɗeniyar al'adu. Ga yadda al'adar Hausawa take a wancan lokacin, ta yi daidai da su, ko da a mahanga ta wasu al'adun ba daidai ba ne, amma dai ta yi daidai da irin yadda suke rayuwar a lokacin, inda za a zaɓa wa mata mijin da za ta aura, shi ma a zaɓa masa, a haɗa matchmaking. Wani lokacin wata gwagwace ko wani kawu zai haɗa, kuma a je a zauna lafiya. To ana zaune, shigowar waɗannan al'adun sai ya zo da abubuwa emotional, abubuwa da suke na zuciya da zuciya, sai suka kwadaitar da zukata, abin da Bature ke cewa exotic, mutum yana son abubuwa baki ya gwada su ya gani. To sai aka fara gwada irin abubuwan da suke a rubuce-rubucen Larabawa na soyayya, na karance-karance da ake sa Alfu Laila wa Lailatun, dare 1001, irin soyayya da ake da waƙa da ƙauna da bege, da kuma irin na rubuce-rubucen Tura har zuwa kuma fina-finan Indiya. Kaga kamar magana shekara 80, 100 kenan yau ake magana in kana zancen na Indiya. In kuma na Laraba ne, kana zancen kamar shekara ko 300, 400 ko wani abu makamancin haka. So wannan sai ya cakuɗa al'adar Bahaushe da waɗancan al'adu. Sai aka sami tarakun da suka riƙe Bahaushe na san mace sai ta yi biyayya ga iyayenta, sai ta yi biyayya ga mijinta, kamar da raguwa a al'adun Afirka suke, mace kamar mallakan mijinta ne, shi kamar wani semi god ne, kamar wani dan ƙaramin abin bauta ne a gurinta. Komai 100% shi ne kawai za ta kalla, sai inda ya karkata. To waɗannan al'adu kuma da suka shigo sun zo da yanci da ƙauna da bawa da sarari na zuciya da sauransu. To sai ya cakuɗe, sai ya zama da cewa ga turaku na al'ada sun riƙe Bahaushe na gurin mulkin gidansa da kuma san matarsa ta masa biyayya, can kuma ga batun soyayya da ya shigo ta waɗancan al'adu na yanci na mace. Wannan abin sai sa ake ta kikikaka a cikin rubuce-rubucen da An kasa samun daidaito.
An kasa samun daidaito.
Wannan zaka samu a cikin rubuce-rubucen Ali Mazrui da yana Africa's Triple Heritage, al'adun Afirka da suka cakudu da wasu al'adu baki da suka shigo. To wannan kullum ka je ka dawo, sai ka dawo kan wannan maganar ta cultural adulteration, cakuɗeɗeniyar. To kuma sai abu na biyu shi ma, wannan abin sai ya zo da ƙauna da soyayya wacce ake yi romance. Romance shine abin zuciya. Mutum ya rinka ba da bayyana da soyayyarsa ga wata mace, ita ta rinka bayyana da soyayyarta na san a kasance tare, a yi wasu abubuwa na jin daɗi da za su faranta juna. To sai ya samar da wannan abin na biyu, matsala shine idan an zo zaman, sai ake girmama mijin, yana girmama irin yadda yake sa ran matar za ta yi masa.
Wato abin da ya ringa halattuwa a
Yawwa, ya lissafo abubuwa 10, 20, ita ma ta lissafo abubuwa ba iyaka ne abubuwan take so ya mata. To kuma al'ada nan kuma ta kafe su, ta musu turki, ta hana su tausi wannan abin. To wannan cakuɗewar na farko ya zo ya haɗu da wannan, sai kaga ana ta samun Yawwa, sai ga ana ta samun korafi, ka kasa yin kaza, ya kasa living up to expectation, ita ma tana ya kasa biyan bukatun, ya kasa mata wani kallo na jin daɗi, ya kasa mata uzuri, ya kasa mata wasu kalamai na ta shiga wasu saboda ba gashi tana son shi ba da sauransu.
Da wannan birkin da aka ja. Ya kasa biya mata bukatunta.
Wannan abubuwan biyu suna cakuɗa al'amuran.
Wai barista Amina, Me yasa ne matan nan na zamani ake ta samun wannan kiki kakakin ji abin da Dr. Hadi Musa yake faɗa cewa aro da aka rinka yi na al'adu na yamma ne, na kudu ne, na tsakiya ne da sauransu ya taimaka. Sannan kuma ita al'adar ta Bahaushe ta zo ta ce to ita kuma ba ta son bakin nan, in an zo zamantakewar auren nan dole ne a zo a yi mata biyayya, in ba haka ba za a zauna lafiya ba.
To gaskiya dakta ya riga ya yi babbar shimfiɗa. To amma ni inda zan ɗan faɗaɗa bayani na akan na dakta shine da muka samu al'ada ta Laraba wacce ita ta fara zuwan mana kafin ta Turawa. Al'adan nan sai ta zo ta cakuɗe ta shiga cikin addininmu. Ta yanda Bahaushe idan kana son ka fito da yaya al'adarsa take, to ba za ka yi ƙasa a gwiwa ba sai ka dinga ninkaya cikin addininsa. To ni inda nake kallon abun da muka tashi sai muka bar addinin. Saboda idan ka duba za ka ga kamar yadda dakta ya faɗa a kusan tarihi na duniya, ba ma wai iya ƙasar Hausa ko Najeriya ba, shi miji kamar semi-god ne, abun bauta ne. Haka yake. To idan ka duba sai ka ga addininmu na Musulunci ya yi assimilating wannan abun, wato ya haɗiye shi, ya shigar da shi, ya mayar da shi haka.
Ya bar shi a haka?
Ya bar shi a haka. Duba da hadisin ma'aiki da yake cewa, sanannen hadisi da kusan kowa ya san shi, inda manzo Allah da zan umarci wani yayi wa wani sujjada bayan Allah, to da za a sa mace cewa mijinta ne. To kaga wannan abun ya zo ya shige da al'adar Bahaushe. Ni a tawa fahimtar zan iya cewa banda al'adarsa da ya bari, to zan kuma iya cewa ya bar addininsa ne. Saboda idan ka duba kuma ya bar addininsa
Amma kina cewa ya bar addininsa a daidai lokacin da ake ganin ilimin addini ya faɗaɗa a tsakanin al'ummar musulmi, musamman a wannan lardin idan aka kwatanta.
Sha za ka yi karatun addini, ilimi daban, karatu daban. Da a ce ilimi ne ya yawaita ba karatu ba, da ba za mu samu kanmu a wannan yanayin da muke ciki ba. Kawai yanzu karatu ne, na tara digiri, na tara littattafai, na sauka, amma ba na aiki da shi. Aiki kuma da karatu shine ilimi. So a nan idan ka duba za ka ga ni a nawa fahimtar wannan lalacewar da kai shimfiɗa ta samu asali gaskiya, kar a ce na yi son kai ko da ina mace ko kuma da ina lauya.
Ai ba laifi.
Gaskiya wanda ya bata wannan tafiyar gaba ɗayanta shine namijin Bahaushe, saboda wannan matsayi da addini ya bashi da kuma wannan matsayi da al'ada take ganin shi kaman wani abun bauta, Bahaushe shi ya fara sakinsa, ya fara yin talala da shi. Saboda kamar yadda malamai suke faɗa, Allah ya ce ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya da Allah, ku tseratar da kanku da iyalinku daga shiga wutar jahannama. To malaman tafsiri da yawa sun ce wannan aya akan maza ta faɗa, duk da akwai hadisin nan na dukkan ku abin kiwo ne ya haɗa kowa da kowa, amma ita wannan aya, so zaka ga a nan Bahaushe namiji shi ya fara sakin dukkanin hidimomin da addini ya ɗora masa.
Amma ana kafin ki ci gaba.
Na'am.
Ai matan yanzu suna zargin Bahaushen mutum da cewa shi ya fi son a yi masa hidima, ya dinga ba da umarni ana bi, in ya shigo an san ya shigo, in ya fita an sani da waye da sauransu. Amma anan kuma kina cewa shi ya zubar.
Shi ya zubar.
To sai ku kasance tare da mu mako mai zuwa domin jin dalilan barista Amina na wannan bayani. Yanzu a madadin bakin namu Mahmud Hadi Musa da barista Amina Umar Hussein da kuma Malam Abdulra'uf magidanci kuma mai kula da lamura. Sai wakilin namu Mahmud Ibrahim Kwari da ya ba da gudunmuwa ga nasarar wannan shirin da kuma Chubahiro Dieudonné da ya daidaita sautin shirin, alheri ke muku fata alheri.
Ai mata su ne duniya, su ne daɗin duniya, mata su ne duniya.
Madalla, da wannan kuma muka zo ga shirinmu na ƙarshe, labarai amma wannan karan a takaici.
Har yanzu ba a tabbatar da wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasar Amurka ba, yayin da har yanzu ba gama ƙirga sakamako daga jihohi 'yan kalilan da aka kada kuri'u ta akwatin gidan waya sakamakon annobar coronavirus. Papa Roma Francis ya kira ga mutanen Italiya da su bi sabuwar dokar hana zirga-zirga da hukumomi suka kakaba domin daƙile yaduwar cutar coronavirus.
Kasashen Misira da Habasha da Sudan sun gaza cimma yarjejeniya a wata sabuwar tattaunawa domin warware takaddaman shekara da shekaru tsakanin su akan dam da Habasha ta gina akan tekun Nilo, a cewar ƙasashen uku.
Masu sauraro, a nan mai ka ƙarshen shirin namu na yanzu, sai kuma an jima kaɗan da hantsi za ku ji wasu abokan aikin mu ɗauke da wani shiri na musamman wanda zai zo mu kai tsaye daga ofishin mu na Jamhuriyar Nijar. Domin sake sauraron wannan shiri ko kuma sauran shirye-shiryen mu da suka gabata, za a iya zuwa shafin mu na yanar gizo voahausa.com. Yanzu a madadin Baba Yakubu Makeri da ya tana gabatar da shirin da kuma Ci Bahiro Dodo ne wanda ya ba da umarni da ma injiniyan mu na yau. Ni Sarfilu Hashim Gumel da na shirya na kuma gabatar daga nan birnin Washington DC ke cewa mu kasance lafiya. Salamu alaikum.
Ku yi subscribing wannan account ɗin domin ganin irin waɗannan sababbin ayyuka.
Salamu alaikum. Sunana Rahama Sadau. Ku yi subscribing sannan ka ku manta ku yi liking, ku yi comment.